A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama.
Waye ne?
Reception ne.
Ke, buɗe magani waye.
Zauna, zauna. Ba wanda muka zo mu cutar a wajen nan, kawai zuwa muka yi mu karɓi cittanmu mu ƙara wuta.
Citta kuma?
Kai, ku fito mana da kuɗi. Kai, ku tashi ku duba ko ina. Ke, zauna.
A duniya. A duniya. A duniya.
Kai, to billahi allazi la ilaha illa huwa, ku tabbatar da cewa wallahi ba wanda ya sama daga nan gurin. Uba, ya na aje kuɗi a nan gurin kuma a ce ban gansa ba? Kai warwasa, dan Allah ka arena mun hankali. Na sha wahala da kuɗin na ne za a ci amana. Kutuma.
Da Allah saurara, mu mun zo mu samu dami a dabai ne, kuma ka gaya mana mu je saura ina ata take.
To bara ka jin gaya ma, ni ma neman ta nake a nan gurin na ajiye ta, ni za a ci amana? To billahi la azimu sai dai uwar watsin da za a yi, na rantse da sarkin da ya halicci annabi.
Malam, yaya?
Ba gane ni ba kenan.
Me faru? Da Allah malam, bana sai da waya mara kyau kaji. Bana sai da waya mara cika ni da Allah.
Allah sai ka ban kuɗi na.
Ba zan bayar ba. To kai abin da za ka yi.
Na fi ka rashin kunya.
Kamun abin da za ka yi.
Allah na
Kai da abin da za ka yi. An ƙya bayar.
Ban kuɗi na.
An ƙya bayar. Kan me?
Ban kuɗi na in baka wayar.
Ba abin da zan bayar kuma ka cika ni fa mu tashi hankali.
Wallahi ba za su ke shi ba. Ya zan sake shi wai? Wallahi ba za su ke shi ba.
Ka cika ni kan mu ɗebi tashi. Ka cika ni.
Ban kuɗi na.
A duniya. A duniya. A duniya. A duniya.
Kamar ya mu dakata, an hana zuwa hotel ne?
Ba hana ba. Ku dan jira, muna wani bincike ne.
A ai muna da ɗaki ne a ciki.
Na ce ku tsaya mana, muna wani bincike ne. Sai mun kammala tukunna ku shiga.
To.
Hello?
Wai me kuke jira ne? Abin da kawai za ku shiga ciki ku ɗauko shine wahala?
Wallahi oga, mun gama bincika, ba komai a cikin ɗakin nan ba. Yanzu ma bincika muke yi ba.
Ku yi sauri ku fito. Ban nan gurin na ga mutane Suna taro a nan gurin fa. Idan balle ya tashi fa?
To shikenan, ba matsala.
Ya ina za ku?
Za mu fita ne.
Muna ɗan bincike ne, sai mun gama ba wanda zai fita.
To mu me alakan mu da binciken ku?
Ka dai ji dai.
Ok.
Ku fito.
Akwai kura.
Ba ban fada daga janshin nan ba.
Wayannan fa ni ban yarda da su ba. Saboda ina tunanin fa mu suka biyo. Ka san fa akwai kuɗi a tare da mu, sannan kai ɗan malam ka san a ina ya samu wannan kuɗin?
Allah ya kyauta.
Wallahi ban faɗa da su ba.
To amma mu ta ya aka yi suka san mota da muke da su da ba za a bar mu shigo kuma za mu fita an hana mu fita?
An gaya ma idan mutane irin waɗannan suka zo dama haka suke. Wallahi ni ban faɗa da su ba, magana gaskiya Allah.
Amma fa bindiga, kana ganin bindiga a hannunsu.
Wai ina ɗasɗasai ne? Ɗas-ɗas. Ɗas-ɗas.
Wallahi ban ga gas ɗin ba. Ban gan shi ba.
Kamar ya biki ga gas ba?
Ban gan shi ba.
Yanzu nan ko minti 20 ba a yi ba in ce ki je ki mun wamin ɗin miya, yanzu ki ce mun babu gas?
Wallahi ban gan shi ba.
Kina nufin ya ɓace? To ƙarya kike wallahi. Ni ne abinci a Ogere, ni ne a Oyo, ni ne a Lagos, ni ne a Adoba, ni ne a Falwaya. Wallahi ƙarya ne a garin Kano in buɗe shagon abinci a yi min sata. Sai dai in ke aka haɗa kai da ke aka sace min
Wallahi Hajiya ba ruwana, na rantse da Allah ba ruwa.
Yi min shiru.
Hajiya ban taɓa sata ba wallahi. Wallahi ban taɓa
Ana rubuta sata akan goshi ne?
Allah dan Annabi Hajiya ki haƙuri.
Ƙarya ne. Babu tsautsayi, babu kaddara, babu asara a rayuwata, ban taɓa yi ba wallahi.
Dan Allah dan ma'aiki ki zo mu dan koma gefe da magana.
Da magana? Kai ka saci gas ɗin ne?
Ni ai kin gani a lahira kai na aka ina ni ina sata. Ai wallahi zaran kalan yadi ne. Ban ga dalilin zai sa in yi sata ba. Kin ga aminiya, ki zo magana nake so ne.
Kai. Na zo ne in gaya maka wani sukurula ta gifta one in one normal.
Kai a wani wasa. Ni za a rena wa hankali a latsa ni. Kuɗin banda ku babu wanda ya san inda kuɗin nan suke. Ni za a ci amana. To na rantse da sarkin da ya halicci Annabi Muhammadu, babu mutumin da zan ɗaga kafa a cikin ku.
Saurara, billahi allazi la ilaha illa huwa, da kai da su ɗin, na rantse da girman Allah sai ne mutum fata fata akan kuɗin nan.
Kuɗi ba su ɗaukan su ba sai da ka duba silif ko ramin AC.
Abin da ya fi rani ba gaban ka na saba a nan gurin.
Sumaya! Sumaya! Oh! Sumaya! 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 Oh.
Ha. Kai, me kuke jira da wayannan? Kai sacin nasu, kulle su gaba ɗaya sai.
Mu za a kai ma in yadda da mutane saboda renin ajawali. Na rantse da girman Allah dan san za ko in batun abin da baya tunani wallahi sai ya faru.
Wai kana ta magana, wai me ya faru? Mu wannan abin ne ya ɗaga mana hankali, mun zo an ce.
Dakata, ko na faɗi abin da ya faru ko fa faɗi abin da ya faru ba, tun da kuka ina bala'i ko ne ya kawo mu cikin gudun da ba kuɗi za mu zo ne. Na rantse da girman Allah ba wani mahaluki da ya isa.
Wai wasu kuɗi?
Cin amanar sa aka yi ba.
cikin Jakata, jakar kuɗi na a cewa ba a ganta ba. To na rantse da girman Allah ba wani mahaluki da ya san daga maka kafa. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Alaikum. Ah, wa alaikum assalam ƙawata.
Kina nan Husna? Wallahi lafiya ƙalau. Ba shi kawai kake damu.
To me za a miki?
An gaya miki kaina ne yi datti. Na cewa na zo ki wanke mu.
A to bismillah zauna.
Kowane zamani yana zuwa da kalar tarihinsa. Kamar yadda a wannan zamanin Madugu shine tarihin.
Madugu da ya uzura mu. Madugu.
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 To kowa ya gwama ya ƙara so Madugun tukunna.
Madugu!
Ni ne sarkin area nan gaba ɗaya. Wani ɗan iska da ka sani a nan ni ne babansa.
Babu wata mace da ta cancanta ta zama yarinyar Madugu ko yaron Madugu. Iya maza kadai nake buƙata.
Baba, Allah dan ba mu iska mu dan sarara mana.
Me haka?
Ku fa jami'an tsaro ne.
Ya yi fada da hukuma, ya yi fada da gwamnati, amma duk ya yi fada da duk wani mai fada a ji.
Duk menene sanadiyar faruwan waɗannan abubuwa?
Son zuciya da ɗaukar hukunci cikin fushi tare da rashin ƙwaƙƙwaran shugabanci.
Idan ba a fara ba, to kar ka bari a fara. Idan kuma an fara, ka bi duk wata hanya da za ka bi domin ka daƙile.
Ni lauya ce mai zaman kanta, zan tsaya kai da fata akan kes ɗin Fatima har sai na ga mun ci nasara insha Allah.
Allahumma Allahumma salli ala
Kada ka sake ya wuce awa 24 ba tare da ka kawo ƙarshen sa ba.
Daga fitowar rana zuwa faɗuwarta.
Lalle sai na shafe labarinsa.
Na baka daga nan zuwa awa 24. Ka yi dukkanin abin da za ka iya.
Me kake takama da shi DSP? Bindiga?
Madugu! Madugu shiri ne mai dogon zango da zai fara zuwa muku a ranar 1 ga watan sabuwar shekara a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine Center. Cibiyar da ta shahara wajen bijiro muku da ingantattun magunguna domin magance matsaloli da suka addabi al'umma na yau da kullum. Wannan cibiya tamu ta shahara wajen magance matsaloli irin na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon hanta, ko matsala na rashin aihuwa, ko ana samun ciki yana lalacewa. Wannan cibiya tamu mai albarka tana ba da magungunan dukkanin waɗannan matsaloli insha Allah. Wannan cibiya ta yi fice wajen bijiro da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ya shahara wajen magance dukkanin wata cuta da istimna'i ya haifar wa mutum, ma'ana wasa da gaban ka don ka biya buƙata. Matsalar da ke haifar da kankantar gaba ko rashin sha'awa ko kuma saurin inzali ko rashin ƙarfi ko kuma rashin aihuwa baki ɗaya, ko ya tsinke maka mani ko ƙarancin ruwan mani. Wannan magani na masturbation cleanser mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine ne. An shirya shi ne, an samar da shi tsaf domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura. Masu fama da matsala na ciwon sanyi na mara, ko maza ko mata, kowanne irin ciwon sanyi ko mai daɗewa shi, wannan cibiya tana da magani. A cikin garin Dosso mun buɗe muku sabon ofishi a nan kusa da gidan Salma ɗan Rani. Idan ka yi gaba, a nan ofishinmu na Doso yake, insha Allah za a same mu a kowane lokaci.
Ciwon ƙoda, ciwon sikila, ciwon hawan jini da ciwon suka.
Magungunan da ya shafi dukkan lalurorin mata kowane iri.
Muna da tsari na ma'aurata ko kuma waɗanda suke fama da larura ta rashin haihuwa. Ana samun sauƙi cikin ikon Allah.
Cibiyar Annur Islamic Center suna ba da magungunansu da izinin Ubangiji cikin ƙanƙanin lokaci.
Annur Islamic Medicine bata fito ba sai da ta shirya tsaf domin fafatawa da cututtukan da suke damunku.
Lokacin bikin aure lokaci ne na ƙura a dakar ado, lokaci ne na fitar da sabon samfurin ɗinki, kuma lokaci ne na ziyartar shagunan Shehu Ɗan Ƙwarai Investment. Tabɗijan idan ana dara fidda uwa ake, kaci babban lamba, wanka iya wanka, kima iya kima. Mata masu ji da kansu sun hallara, kaloli sun yi ɗinkunan su sun ɗinku, kaya kuma sun bi jiki sun zauna.
Ƙawata, ƙawata. Kin gigita da irin suturin da kika dinga sakawa tun daga ranar pre-wedding pictures ɗinku har zuwa yau. Mutanen gari sai magana ku suke yi, mu ma ya za a yi in mun sana mai dinga ɗaukar hankali haka?
Hanya ɗaya ce ƙawata. Rabu da 'yan kayi na ki tafi kai tsaye zuwa ga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment idan buƙatar irin haka ya tashi.
Sarki goma zamani goma, babu mujadala, tabbas Shehu Dan Ƙwarai Investment su ne kat a wajen ƙurewa ado gudu. Raba kanka da 'yan kalan dangi masu cewa daga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment suke. Tafi kanka tsaye zuwa ga shagon Shehu Dan Ƙwarai Investment waɗanda suke cikin kasuwar Kantin Kwari a cikin shaguna masu lamba kamar haka.
Tafi kai tsaye zuwa ga shagunan su da ke Ibrahim Taiwo, gidan Ahmadu Ɗantata, opposite Isiyaka Rabi'u, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3 da lamba 4, da wani reshen da ke kan titin Plaza, gidan Ashana, shago mai lamba 12 kusa da UBA Bank, sai wani da ke kan titin IBB, gidan Rufai Mota, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3 da lamba 4, da wani reshen shi ma da ke lamba 33 Unity Road, gidan TM Yola, shago mai lamba 1, lamba 2 da lamba 3 a kasuwar kantin Kwari, sai babban kantin su da ke kan titin IBB, gidan shanu bayan Sani Abacha Stadium, shago mai lamba 1, lamba 2, lamba 3, lamba 4, lamba 5 da lamba 6. Shehu Ɗan Ƙwarai Investment, saye da gaskiya, sayarwa da gaskiya.
Ma'aurata, albishirinku, matsalar da ke ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci. Kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsirrai don inganta rayuwar aure. Yin amfani da MSK Booster ya raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani don rana. Hukumar NAFDAC ta bashi lambar shaida. Kamfanin na aike ma mai sayan guda ko sari a ko'ina a duniya akan farashin dalar Amurka 20, a farashin Najeriya naira 10,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarci adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba shi bane ba daidai yake da MSK Booster ba.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen haɗa magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya. Sannan kuma cibiyarmu ta kware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi ko syphilis, genital health.
Ina 'yan uwana mata masu fama da matsalar rikicewan al'ada.
Sanyi mai fidda farin ruwa, matsalar rashin haihuwa, musamman shafar aljani, yawan mafarkai ko kuma farfadiya, istimna'i, wasa da al'aura. Hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki, cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, saurin kawowa, rashin ƙarfi, ɗaukewar sha'awa. Sannan kuma cibiyarmu ta kore wajen ba da magunguna kamar irin su ciwon koda, hawan jini, hepatitis B, ciwon hanta, diabetes, ciwon olsa,
ciwon mara ko kuma matsalar rashin haihuwa.
Muna tura magungunanmu a ko'ina a faɗin duniya.
Ina yan uwana maza da mata masu kowace irin cuta, ku tuntuɓi cibiyar Sha'aban, za ku samu waraka da yadda Allah. Sun zo muku da kowane irin magani na kowace irin cutar ku, waraka daga cibiyar Sha'aban.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban
cibiya ce ɗaya tamkar dubu a faɗin duniyar nan. Muna iya tura magungunan mu a ko'ina a faɗin duniya.
Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8. Ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank. Ko kuma a tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka. Ko kuma a tuntuɓe mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Sha'aban muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Ba sallama. Kuna ina ne? Kuna ina? Kuna ina ne?
Kai abin harba harba kuma.
Me?
Kai, kar ku lalata mana kaya.
Saboda tsaf.
Da Allah ya isa.
Wayan bata man rai.
Ya isa.
Ya wanke.
Ya isa. Menene?
Me ma kuwa, me ma ba ai ba.
Silinda ta ce aka ɗauke da tukunya akan ina girki.
Da Allah tsaya.
Da kundin bala da rashin mutunci, wallahi sai na dire, sai na faɗa.
Da Allah. To ce aka ce, to ce aka ce na aka
Dora.
A'a, ƙarya kai. Shi yasa muka shigo kan mu tsaye ko sallama ba mi ba.
kai kaga sanda aka kawo?
Na gani.
Idan kuma na tattaro yaran nan ba baka nuna wanda ya satan nan ba, ka yadda ne nema mugun duka Da ni?
Mutum juna dai.
Wallahi.
Cas.
Kai Ola! Ola! Zo nan!
Su fito don mu gansu ɗaya bayan ɗaya.
Waye sato?
Wallahi ba wani shege ba shege ya wallahi.
Kai, kar ka kare mana zagi a nan.
Kai, idan ka kare mana zagi a nan, in ba sai ne ma duka ba, Allah ya tsine.
In ba za mu Ba ka mana shiru ba.
Yaya ba zai yi zagi ba, sata ce ƙarshen zunubi a duniya.
To waye yayi? Waye ɗauki ka? Waye su yi silinda a nan gurin?
Inda an musu garayar mato, wallahi ba san waye.
Je ka tattaro mu kowa da yake cikin gurin dan uwarku.
Ai kullum sai na gaya ma wannan yaron kayan sata yake siya.
In naushi ya zo da ta ina zan fara da waya ko da me?
Waye? Wa za ka nausa?
Ku.
Kai, a cikin ku waye si silindar sata a nan gurin? Waye kawo silindar sata a nan gurin?
Kake wani tattane mutane. Kaga tsaya inda kake ma za ka gan su.
Tala buɗe idonka ka daina sunkuyar da kai.
Kana ji na? Ba wanda za ka fara, ka gane magana ta? Gabi, ka gane magana ta? Shi nake zargi, ka gane magana ta?
Kawai ka tabbatar da kawai ni zan je in ya gashi.
Dan cin amana kawai shi kawai, ka gane magana ta?
Kawai a fito mun da kuɗi. Kawai ya gashi zan yi.
Su suka fita ba.
Shi wannan gayan har yana da wani kuɗi da za a ɗaukan masa.
To me aka yi wannan kuɗin? Wani irin kuɗi ne ba mu gani ba? Me za a yi da wannan kuɗin?
Shi kansa ya sani, shi da yake da kuɗin ƙasa ma mu wani irin kuɗin wata ƙasa ne ba mu gani ba za mu zo mu ɗaukan masa.
Me za a yi da wannan kuɗin? Wancan munafiki ne. Duk yadda aka yi shi ya ɗau kuɗin ma fa.
Allah.
Ka gane
Saboda na dan gane wani abu ne.
Mu je kawai.
Mu ci. Kai kaga. Dan fito mana da kuɗin mu. In ba haka ba kuma ko na rantse da girman Allah sai na saba ma, sai nema abin da baka taba tunani ba a rayuwa. Dan kawai gani na kake baka san waye ni ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, dan na kwaikwaye ka tun daga tafin kafar ka har sa a cikin karkin kanka, billahi azim ba wani abu ne mai wahala a guri na ba.
Allah malam saurara, ba a nuna ni da yatsa.
Kai.
Kai hanni za ka kalla ka ce na ɗaukan ma kuɗi, an ki a bayar, ba za a bayar ba, an cinye kuɗin. Kuɗin me za a yi da kuɗin ka?
Kai ni kake kalla ga
To waye kai?
Kai ƙarya ne, san zuciya ne.
Allah ku dakata.
San zuciya ne kawai, ka bashi kuɗin sa malam.
A'a, da Allah, da Allah, stop, stop, stop.
Na shiga
Yasa gaya masa.
Da Allah ku dakata.
Ba ta fitar ƙarya ne, ka ba su kuɗin sa.
Kawai ni a
Kaga da Allah, da Allah, da Allah ku mana shiru.
Yadda aka yi kai ka ɗau kuɗin.
Kawai ni kaga, kawai ni a fito min da kuɗi na.
Kana ji? Da Allah ka dakata, duk wannan abin da ake duk ba shine mafita ba. Kawai a tsaya a nemi solution guda ɗaya, ba wai matsaya mana ta tattauna wani ana ta mana maga.
Ni ba abin da ya dama, kawai a fito min da kuɗi.
Hello Abba, kana da labarin halin da Oga ya shiga kuwa? To akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yi maza maza ka tafi asibitin da ake kula da shi yanzu. Da ka isa mu yi waya.
Okay, to gani nan, gani nan.
Okay.
Abba, ma Hausa mu je mu yi maganar nan.
A'a, ina da liƙi.
Liƙi kuma? Me ya faru? Malam, ka zo mu Hausa mu je mu gama.
An hau ba za a hau ba, ba za a hau sama ba, eh ba zan hau ba, ba ni zargi ba, ba za a hau ba.
Kada ka Kada ka hau.
Ka dalla malam ware kuma kai ka ɗauki kuɗin ka fito mai da kuɗin sa.
Gaba ka bashi ba baya ba, in kai menene kanka farau. Irin wannan sai ka zo kawai ka ba mu.
Kai munafiki ne, kai ka ɗauki kuɗin shi yasa ka ja shi gefe kana gaya. Ka dalla malam ta buka ba mutane guri. Ka dalla tan.
Ganjar? Kai? Ana ka sani? Kai ne Ganjar? Waye kai? Zan gaya maka.
Sa, suspect ɗin nan fa yayi magana.
Ok. Me ya ce ne?
Na ji an kira sunansa wai Ganjar.
Ganjar.
Yes sir.
Ok, no problem. Ku roshin ku fito mana da shi sai mu masa ya fara mu kai shi kotu kawai.
Okay sir.
Kana fito da kanka mu ganka. Kana kuya.
Waye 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 kake nuna? Ka dalla ka nuna.
A yi min hankali, me na taba ni ba? Me na taba ni ba na
Ba za a taba ka ba.
Wannan ne.
Shi ya kai ne ka sato?
Malam da anan ka bar shi da nan ka sakale dan bara'u, sakale shi.
Kai ne ka sato kayan su ka kawo?
Sakale shi zaka yi.
Kai ni zaka yi wa ƙarya don kutum? Ni zaka yi wa ƙarya don uwarka?
Kai ne mai
gida, wannan ni zaka yi wa, wallahi zan gaya ma mai gida. Wannan na siyo mai gida, wannan na siyo wallahi.
Ni
Ola ne zai sa kai mun sharri?
Kai
Ni mai hada ni kan sata. Sharri za ka yi mun? Wani kai ka ga mun sharri za ka yi mun?
Don ku shi daman kai ke in ya
Sai ko Ola gaya ma ya ce ka ce ni ne ya kwatanta ma yadda za ka yi, shi ne za ka yi mun sharri?
Sabe ni.
Silinda da ya kawo mun ja.
Da ka san kai aka sayo shine zaka tsaya kana raina mun hankali.
Yaron Ola ne ban sai zuwa iya ce da ni in kawo in siyan man na siyan ma na ci naira 130.
Ita ce silinda da kawo
na siyan ma, eh, kai ma.
Ka gani ko? Ka gani ko? Sai da Allah in baka yi min shiru ba taɓe sai ne ma duka a nan gurin wallahi.
Kuma ogani ina son ka cire maganar sa ka sa ka mai da ita R.
Kai ka sani dan kanka wallahi. Gata, you are welcome. Sin na Ko baka faɗa ba me na tsawa.
Allah zo ka ɗau abin nan kuwa.
Kai kuma sai na ci
Tsaya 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 ɗan Amadu tsaya.
Idan ka ƙara ɗauko kayan abu kana jin abin da kana jin abin da ake mana.
Sunan ka receiver, suna na receiver.
Ni ka gaya min na sata ne?
Ko ban gaya ma na sata bane, ka sani na sani. Bincika muke muna da kaina aka ɗauko kawai auna ake kake biya. Ko wanda ya taɓa kama rasiti ice ga kayan nan rasit ɗinsa tun kaza.
To amma kai
Hamfurin je ba kama abadan Amadu. Bai kamata a gaban yara ka dinga wannan ihun ba.
Dan tsaya, dan tsaya. In za ku sato ma kana gani sai ku sato na mutane.
Sata ce in ka faɗa zuciyata za ta fashe, gara ka kira da receiver.
To ka dinga receiving mai kyau mana, sai ku ɗauko na 'yan daudu ka gaba.
Mu daina ne. Mu daina.
Shege.
Ogale. Yake dan Daudu ya zo ya ci mana mutunci.
A wani wani yake.
Ka san silin nan nawa ce sabuwar?
Nawa ce?
Wani naira 30,000 ce ka na siya 300.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannunku.
Yawa sannun bayar Allah.
Ya gajiya aiki? Na zo salon ne.
Oh to bismillah zauna. Zauna da Allah ga nan zuwa yanzu nan.
Kai, wallahi duk na gaji bayar Allah. Sai a hankali. Bismillah ku. Ku ci mana da Allah.
Gode.
Uwa guba?
Subhanallah, nefa. Da Allah ban na kunna jan ɗina.
Ba matsala.
Ya haƙuri fa ganin
A'a, kar ki damu ke kan kar ki damu. Bismillah mana bayar Allah ki dan ci mana kaɗan. Ci mana da ɗarin Allah. Ci.
Ai kuwa da daɗi. Ta.
Ko?
Ina kika saya ne?
Wallahi wani guri ne a can.
Ku yi haƙuri kun ji?
Zan ba damuwa. Ba damuwa.
In ga sauri, sauri sauri nake yi.
Salamu alaikum. Ok, kana bakin gurin? Yi gani a cikin salon ɗin gani nan zuwa. To jira ni gani nan. Bari in je da Allah wallahi an mun kira.
Salon ɗin ba.
A'a kar ki damu zan dawo.
To shikenan sai kin. Za ki shiga dryer ne? Ka za ki yi.
Ok. Kai ya sunanka? Ok, that's good. Ko kai magana ko kar kai magana, sunanka mun riga mun gama samu, sunanka Ganjar. Kuma already mun cike ma takardar FR, za mu kai ka kotu. Ka fahimta?
Ku ba shi kayansa da ya bari a kan kanta, komai da komai. So ku tafi da shi kotu.
Okay, sir.
Kai, hatsarin mutumin nan fa ya kai hatsari fa. Kana ga mutumin nan tun da ya zo gidan nan magana ma ya ƙi. Asali sunansa ma sai wani ne ya gaya mana sunansa. Kai, bari mu bayan su. Hey, wait. Za a kai mutum kotu ku fito da shi ba riga ba takalmi? Ina rigarsa, takalminsa?
Rigar shi da takalmin shi suna kan kanta. A sa shi a mota sai a
Ok, to ku sa shi a mota. Je ka ɗauko masa rigarsa, takalminsa.
Okay, sir.
A duniya. A duniya. A duniya. A duniya.
Assalamu alaikum. Sannun ku da aiki. Sannun ku da aiki.
Sannu dai.
Ke ce Humaira ko?
Mm-mm. Ni Maryam ne sunana.
Wancan jakan waye?
Jakata ce.
Me a ciki?
Kayana ne.
Officer, sacin jakar.
Yes, sir.
Haba masoyiyata, me yasa kike min rowa fuskar da ta riga ta zama mallaki na?
Kin ji amarya.
Me yake kallo ne?
Kyakkyawar fuskar ka nake kallo.
Babu abin da zaki ce min Aisha. Kin riga da kin cuce ni.
Allah ya Mubaraka ya haƙuri. Ba a san raina hakan ya faru ba.
Aisha bata gaya maka dukkan labarin abin da ya faru ba tun kafin auren ku?
Aisha, ni dan uwanki ne. Da mahaifina da mahaifinki uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Ba rabuwa za ku yi ba, ni za na so dace kin saba. Ki haƙuri, kin ji amarya.
Ta zuciyar ta riga ta cutu.
Ba a fushi da abin da Allah ya kaddara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Shu'umaji.
Katiyar iska sai ka ce gidan malamai.
Babanta ma mutuwa ya huta. Kisan da zan miki mummunan kisa zan miki.
Yanzu Musi za ka iya kashe ni da hannayen nan naka?
Ni da nake a matsayin barista a kama ni da hannu dumu-dumu.
To barista da harkar ta ku duba shi da shi.
Shirin Amarya zai fara zuwar muku ne a ranar Alhamis 5 ga watan Januwari a YouTube channel ɗinmu mai suna Kani Play.
Tuba yakan tsamo mutum daga wuta zuwa aljanna.
Ni na riga na sallama.
Bisa alamu ƙoƙari yake ya ɓuya. So dole ne mu sa shi under tracking duk inda yake mu neme shi.
Amma tun a ofis ɗina na ce muku ɗaya mai account ɗin yana raye.
Wannan ce ta sa muka so mu keɓe da ke domin mu fahimci juna.
Ina so ku yi amfani da ƙwarewar ku ka ku yi touching ɗin mutum ya ansa laifin da ba shi ya aikata ba.
Ni ma kun shigo ku kama ni? To gani, ku kama ni.
Me ‘yata ta yi kuke son tafiya da ita?
Muna bincike ne.
Ba za ka fitar da ita zuwa ko ina ba.
Kwanan mu ɗaya da yin aure bayan ta tare.
Ya tsaya a ce kawai da gajiya an ɗauki mace an kai maka gidanka kuma a ce wai an wayi gari ba a ganta ba san mai ta shiga ba.
Anya ko gidan nan ba a buɗe shi ba?
Ya kamata a je kafafen yaɗa labarai don a yaɗa irin wannan abun ma akan dace a kansa.
Wallahi inda Hindi ta mana kuskure, billahi allazi la ilaha illa huwa sai na kashe
Babu wani kuskure, magana kuma yanzu aka fara yin.
Na shiga uku. Jama'a ku taimaka mun dan Allah.
Da kuka kin ya amarya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyali? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka ga gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko mutanen da suke ganin kuraje a gabansu. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalar cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon siga.
Ina yan uwana mata masu fama da matsalar sanyi, za ki dinga jin wani abu na miki yawo a ciki kamar dutse, ko kuma ki ji wani abu na miki yawo a jiki kamar tana, ko kuma fitan farin ruwa, ko ki dinga ganin al'adan ki yana zuwa yana daukewa, ko kuma waɗanda suka ɗauki dogon lokaci ba su samu karuwa ba, ko ki dinga jin sha'awar ki yana zuwa yana daukewa, ko kuma ki dinga jin zafi a gurin mu'amalar aure.
Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon asma, ko mutanen da suke fama da matsalar hawan jini ko ciwon siga, ko matsalar sikila, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro ko olsa.
Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Wannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Ina yan uwana mata masu fama da lalacewar jiki, za ki ga jikinki ya lalace ya koma kamar na tsofaffi.
Kar ki ce kin je nan kin je can baki samu biyan buƙata ba. Ku zo ku same mu, insha Allah za ku samu biyan buƙata.
A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nan waya kamar haka.
A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo Police Station, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko kuma ku neme mu a wayannan lambobin kamar haka. A Maiduguri
ko ku tuntuɓe mu a lambobi kamar haka.
A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, a garin Ɗan Jaba, a gidan Alhaji Shaibu Mai Manja. Za ku iya tuntuɓar mu a lambobin mu kamar haka.
A jihar Gombe ko ku neme mu a namban mu kamar haka.
A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. Ko ku ɗauki lambar wayar mu kamar haka.
Ku zo wurin Dr. Magaji Dan Magaji. Mustapha kamshi ne gidan turare inda ake.
To
Ya kika gani ya an burge ki, na ƙure ki ko? Nan shine shagon Mustapha Kamshi. Dazzala maki kika duba sai kin samu abin da ya miki. Duk wani nau'in turare dan ki ƙure na ma akwai hadda irin wannan abubuwa. Na burge ki ko ban burge ki ba? So kamar yadda kuke gani, nan shine shagon Mustapha Kamshi, wanda dukkanin wasu nau'ikan turarurruka na shafawa, na tsinke, na fisa, kowanne cikin taimakon Allah muna samar da su, da kuma nau'ikan abubuwan Islamic chemist. Ko ba haka bane ba? Kin ga ke ce mai basa. To komai muna da shi a nan gwaran. Haka duk wani kamfani da kuka san suna producing ɗan turarruka, muna kawo brand ɗinsu. Wanda suke makwabtaka da mu kamar Nijar, Chadi, Ghana da sauran gurare duka muna iya tura odan mu. Adres ɗinmu kuma, mutanen da mazauna Kano, ko kuma in ka shigo Kano kana zuwa kasuwar Kurmi, duk girman Kurmi an san Ama Plaza. A Ama Plaza akwai number 30. To a nan shagon mu yake. Kamar yacce ka gani, ko me ka gani akwai. Amma babu wani abu, in ka kira za a yi maka oda.
A Mustapha Kamshi mun tanadar muku hanya mafi sauƙi da kayan ku zai isa gare ku ba tare da kun zo ba.
Nambobin wayar da za a kira ko a turo saƙon message ko kuma WhatsApp, Zabiya za ta tela kora musu.
+234 8187
9213 ko kuma 70 23 44.
49 +234 67 96
Goron tula muna siyarwa.
Waye Habibu? Ina Habibu?
Wace ce ke?
Habib nake nema.
Abida, wai yaushe zaki fara suna?
Sai ranar da ka fita daga cikin rayuwata.
Ashe ko ba zan taɓa daina son ki ba.
Kaga, mu tsaya a matsayin mutuncinmu na cosmet. Ya isa haka.
Ina so meeting da zaka je yanzu, ka fasa zuwa. Idan kuma ya zama dole sai ka je, to ka canza waje. Amma ka yi taka sansan.
Kai, me yake a nan? Get out!
Ni da nake so ki auri attajiri wanda ya fi ni, amma ya sa ki ce ki auri wani wanda ba attajiri ba, wanda gidansa yake aka tsance.
Daddy, idan kuma ni bana son shi ba?
Ai za ki so shi ma.
Daddy, yanzu auren dole zaka min kenan?
Menene ka nema ka rasa wanda har yanzu ya hana ka kai aure? Me kake ɓoye min ne? Ko dai ba lafiya ƙalau kake ba?
Ba zai yiwu ƙaramin yaro ya zama gagara a cikin mu.
To mu zai gwada daidai? Mun gwada da ubansa ma mun kai shi ƙasa. Balantana shi wani ɗan zamani.
Yana da rabon wahala ne.
Tun da jimawa na ce ku banni in sa a lalata yaron nan. Kuka ce wani zargi.
A ranka ya daɗe, mutane ba sun riga sun gama gane cewa tsakanin mu da shi ba ƙaunarsa muke ba. Yanzu duk abin da ya faru da shi mu za a zarga.
Yanzu wani mataki kuka gani za mu ɗauka?
Ai kawai mu ɓad da shi.
Da ka san girman Allah, da ba za ka zalunci mutane ba.
Iyaka shiri ne mai dogon zango.